إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu bibiyan ma wannan tsangaya, tsangayar Afirka, Akademiyatu Afriqiyyar Hausawiyya, muna tare da maddan hadisi har yanzu tare da ƙaramin ɗalibi Abu Ruqayya Muhammad Sani ibn Ahmad. Allah mai girma ɗaukaka muke roƙo ya datar da mu fi duniya wal akhira, ya ba mu ilimi mai amfani, ya tsare mu daga ilimin da ba shi da amfani. A yau muna tare da halka ta 15 bi iznillahi ta'ala. Muna tare da hadithin Anas ibn Malikin radiyallahu an, wanda tarjaman shi ya gabata takaicen takaitawa. Abu Hamza Anas ibn Malikin khadimi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Zan karanta hadithin da farko. An Anas ibn Malikin radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi وينسأ له في أثره فليصل رحمه. متفق عليه. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. متفق عليه. من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. متفق عليه. Anas ibn Malik yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, mana duk wanda yake so an yubsata lahu fi rizqihi, yani an yuwassa'a lahu fi rizqihi, an yakthura rizquhu, duk wanda yake so arzikin shi ya yawaita ya faɗaɗa, ɗaya kenan. Wa yunsa'a lahu fi atharihi, yunsa'a yani yu'akhkhara, fi atharihi yani fi ajalihi, mutum wanda yake so a jinkirta mai wajen rayuwar shi. To me za mu yi? In muna son arziki, muna son rayuwa ta yi albarka ta faɗaɗa, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyasil rahimahu, mutum ya sadar da zumuntar shi. Wannan shine hadisin. Duk wanda yake so a shimfiɗa mai arzikin shi, a jinkirta mai wajen rayuwar shi, to lalle, ko a jinkirta mai wajen ajalin shi, to lalle ya sadar da zumuntan shi. Hadisin abin da yake nuna mana shine kwaɗaitar da sadar da zumunta, akan kuma sadar da zumunta babban hanya ce ta samun arziki da kuma rayuwa mai albarka. To dangane da hadisin farkon jumlan, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, duk wanda yake so a yalwata mai arzikin shi, to kenan akwai mabudan arziki. Daga ciki akwai wannan hadisin Anas ibn Malik, sannan akwai irin shi a gurin Imam Bukhari daga Abu Hurairah radiyallahu an. Kenan sadar da zumunta babban mabudi ne na samun arziki. Jama'a, mu dinga sadar da zumunta, ko ba don komai ba, Allah ya yi mana talauci da damuwoyinmu. Ka duba iyayenmu sun fi mu kirki, iyayenmu sun fi mu zumunta. To don a lokacin su ba kuɗi da yawa, amma dai ana kwanciyar rufin asiri bi iznillahi ta'ala. To daga cikin abubuwan da za mu aikata Allah ya azurta mu, bari mu ɗauki abubuwa biyar, shida, bakwai a gurguje. Sadar da zumunta na ɗaya. Abu na biyu, tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Abu na uku, mu lizimci istighfari. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Mu lizimci istighfari, mu lizimci dogaro ga Allah. Law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Da Allah zai azurta muka min da yake azurta tsuntsaye, tagudu khimasan wa taruhu bitana. Tsuntsaye da sassafe za su fita ba komai a cikin su, zuwa marece Allah ya azurta su.
To mu lizimci tawakkuli, mu lizimci kiyaye sallah. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. To sannan kuma har yanzu daga ciki akwai addu'o'i. Addu'o'in manzon Allah ga sunan da yawa sallallahu alaihi sallama na samun arziki. Daga ciki ga Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Sannan kuma ga addu'ar da kake tsakanin sujada da sujada, Allahumma ighfirli warhamni wahdini wajburni wa'afini warzuqni warfa'ni. Sannan kuma ga addu'an yaƙi da talauci, Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay wa antal akhiru falaysa ba'daka shay wa antal zahiru falaysa fawqaka shay wa antal batinu falaysa dunaka shay iqdi anna ad-daina wa aghnina min al-faqr. Ya Allah, ka biya mana basussuka sannan ka wadatar da mu barin talauci. To kaga kenan wa yunsa alahu, jumla ta biyu, wa yunsa alahu fi atharihi, wanda yake so a mai jinkiri wajen ajalin shi, to me zai yi? Falyasil rahimahu, ya sadar da zumuntan shi. Matsala ta biyu a hadisin tambaya ce, shin ajali ana jinkirta shi kenan ko ba a jinkirtawa? Wannan babban tambaya ce. Ajali ana jinkirtawa ko ba a jinkirta? Wanda ya duba zahirin Qur'ani ce a ba a jinkirta ajali, inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkharu. To amma on the line kalman idza jaa, to idza jaa in ya zo bara jinkirta, to in bai zo ba fa ajali in bai zo ba za a iya jinkirta ko ba za a jinkirta ba? Da kuma faɗin Allah mai girma ɗaukaka, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Allah ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya jinkirta marai idan ajalinta yayi. Kaga idan ajalin ya zo kin. To wannan matsalan yana buƙatar mu duba kaman littattafai guda biyu, littafin Imamu Shaukani da kuma littafin Imamu Suyuti, musamman akan wannan matsalan. Shin ajali ana jinkirta ko ba a jinkirtawa? Ba wai eh ko a'a ba ne, ya kamata lalle mu duba. Akwai Tambihul Afadil. Matsala ta biyu a wannan hadithin, wa yunsa alahu fi atharihi, shin ajali ana jinkirta ko ba a jinkirtawa? To don nan ɗalibin ilimi yana buƙatar ya koma kamar littattafai na Imamu Shaukani, Tambihul Afadil bima warada fi ziyadati al'umri wa nuqsanihi min ad-dala'il. Yana da mahimmanci wannan littafin, domin zai fayyace maka ana ƙarawa ko ba a ƙarawa, da kuma Ifadatul Khabari bi nassihi fi ziyadati al'umri wa naqsihi na Imamu Suyuti. To hadisin ya ce falyasil rahimahu, kenan yana daga cikin abin da ake iya jinkirta mutum rayuwar shi, a ƙara mai mutum arziki ta hanyar mai sadar da zumunta. Sannan mutum yana iya samun ƙarin shekaru ta hanyar kyakkyawan makotaka da kyakkyawan ɗabi'a bi iznillahi ta'ala. Sannan hadisin kaga ya ce falyasil rahimahu, da wannan kenan me yanke zumunta yana cikin damuwa, yana cikin tsinuwar Allah. Allah ce fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu. Wannan su ne Allah ya tsine ma, fa asammahum wa a'ma absarahum. Kuma Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana dangane da masu yanke zumunta, alladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Sune tababbu, kuma har yanzu su ne wanda suke yan wuta. Wallazina yanquduna ahdallahi, kaga bambancin allazina da kuma wallazina ke, allazina wallazina, allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi, wanda suke yanke zumunta kuma suke barna a bayan ƙasa, wayannan su ne wanda suke ula'ika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Allah ya kiyaye mu. To wannan hadisin yana karantar da mu matsaloli kaman haka.
Na farko yana karantar da mu anna silatar rahimi min asbabi tulil umuri. Lallai sadar da zumunta yana ɗaya daga cikin hanyoyin samun tsawon rayuwa. Kuma wa khairun nasi man tala umuruhu wa hasuna amaluhu. Wanda ya kasance mafi alkhairi a cikinmu shine wanda rayuwar shi ta tsawo sannan kuma kyautata aikin shi. To lallai yana nuna mana mu kasance masu sadar da zumunta. Gashi Allah ya hore mana motoci, Allah ya hore mana kafafen sadarwa ta hanyar waya, ka wanke kafa ka tafi, duka wannan zai ka samu ƙarin daraja a gurin Allah. Abu na biyu daga cikin abubuwan da yake nuna mana wannan, anna mujarrad tulil umur laysa khairan lil insan. Wai ka samu tsawon rayuwa kawai ba alheri ba ne, sai dai in aikinka yayi kyau. To Allah mai girma ɗaukaka muke roƙo ya kyautata mana ayyukanmu. Sannan yake cewa ama anna ma yatarattabu ala amalin amili min thawabi dunya la yadur. In Allah ya baka lada tun daga nan duniya bai cutar ba. In dai kayi dan Allah, to zai kasance ladanka tun daga nan duniya har zuwa lahira. Sannan kuma har yanzu yana nuna mana haramcin sadar da zumunta, sannan kuma a haramcin yanke zumunta. Sannan yanke zumuntan nan kuma shi yake shigar da mu wa'insu damuwoyi. Kaga man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atharihi, ce to falyasil rahimahu. To ya kasance ba ma sadarwa, kaga hanya ce ta kuntatan arzikinmu. To da wannan kenan mu ji tsoron Allah, mu sadar da zumunta, sai Allah mai girma ɗaukaka ya yalwata mana. To har yanzu a cikin halkar mu ta 15 za mu ɗora da hadisin Adi ibn Hatim. Adi ibn Hatim, zan karanta hadisin da farko. An Adi ibn Hatimin radiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allah laysa bainahu wa bainahu turjuman fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه فاتقوا النار ولو بشق تمرة وفي زيادة ولو بكلمة طيبة. عن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما منكم من أحد إلا سيكلمه الله ليس بينه وبينه ترجمان فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه فاتقوا النار ولو بشق تمرة. متفق عليه. Wannan sahabin shine Adi ibn Hatim At-Ta'i, wanda ake buga misali da shi wajen aljudu wal karam. Da ya kasance ba nasare ne musulunta, kuma har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi, kuma ya ce ya Rasulullah, ba ma bautata musu, ce a ba sa halatta muku abin da Allah ya haramta ku yadda, ko su haramta muku abin da Allah ya halatta? Ya ce tabbas. Ya ce fatilka ibadatuhum. To wannan ita ce bautar tasu kenan. To wannan yayi nasaranci ya zo ya musulunta, kuma wannan bai cutar da shi ba. Adi ibn Hatimin sai a ce radiyallahu an, ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum min ahadin, babu wani ɗaya daga cikin ku illa sayukallimuhu Allahu, face sai Allah mai magana. Kaga yana tabbatar mana isbat sifatil kalami lillahi ta'ala. Kuma laysa bainahu wa bainahu turjuman, tsakanin shi da Allah babu wanda zai fassara. Mana Allah zai magana da larabci kuma za ka ji me yake faɗa. Laisa bainahu wa bainahu turjuman.
Ma'ana official language kenan shine Larabci. Ka duba tun daga nan duniya, alaƙarka da Allah duka da Larabci, ba wani yare da yake shigowa tsakaninka da Allah. Ma'ana kai nan za ka yi kabbara, Allahu akbar, alhamdulillah, amin, ma'ana Allah ka amsa. Sannan kuma dukkan sallar gaba ɗaya har zuwa assalamu alaikum, astaghfirullah, astaghfirullah, duka Larabci ne. Mala'iku ma suka zo su tambaye ka man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, to duka suna tambaya da Larabci. To za ka ji Larabcin bi iznillahi ta'ala, ba wanda zai fassara mun, ba wanda zai fassara maka. To Allah zai tsaya, Allah zai tambaye ni, zai tambaye ka. Fa yanzuru aymana minhu, sannan za ka duba gefen damanka, fala yara illa ma qaddama, ba ka ga komai ba sai abin da ka kaddamar. Sannan za ka duba hagunka, shi ma babu abin da za ka gani sai abin da ka kaddamar. Gaba gare ka kuma, fa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nara tilqa'a wajhihi, wuta za ka gani a gabanka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fattaqun nara, ku kiyayi wuta, kai walau bi shiqqi tamra, ko da da tsagin dabino ne. A wata riwaya walau bi kalimatin tayyiba, ko da da kalima ce wacce take daɗaɗa, kalma mai daɗi. To lallai mu ribanci wannan hadisin. Yana karantar da mu abubuwa da dama. Ɗaya daga cikin abubuwan da hadisin yake karantar da mu, tabbatar da siffan magana ga Allah mai girma ɗaukaka. Allah yana magana, kuma ya gaya mana Ƙur'ani, Allah ya ce wa kallama Allahu Musa taklima. Allah ya ma Annabi Musa magana. Kuma Allah ya ce tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allahu. A cikin bayin Allah manzanni akwai wanda Allah ya musu magana, kamar manzan Allah sallallahu alaihi sallama Allah ya mai magana, Annabi Musa alaihi salam Allah ya mai magana. To wannan yana tabbatar mana da sifatul kalam lillahi ta'ala. Abu na biyu da hadisin yake karantar da mu, anna jami'al khalqi sayalqawna Allah ta'ala, kowa sai haɗu da Allah. Da wannan Allah ya ce wattaqu yawman, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron ranar da za ku koma gaba ɗaya ga Allah mai girma ɗaukaka. Sannan kuma har yanzu Allah mai girma ɗaukaka ce ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi. Zaka zo ka haɗu da Allah, bana kowa zai zo ya haɗu da Allah mai girma ɗaukaka kuma mai hisabi. Lakin bushara lil mu'min, bishara ga mumini. In ka haɗu da Allah, Allah ce wa bashiril mu'minin, ayi bishara ga muminai. Daga cikin abubuwan da wannan hadisi yake karantar da mu, annal insana yara amalahu yawmal qiyama, mutum zai ga aikin shi gobe kiyama. Fala yara an yaminihi illa ma qaddama, gefen dama abin da ka gabatar, abin da na gabatar, gefen hagu ma abin da mutum ya gabatar. Sannan kuma ga wuta a gaba. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، ربنا اصرف عنا عذاب جهنم. To don yana kan bawa an yattaqin nara, ka kiyayi wuta, karkare na walau bi shiqqi tamra. Ibnu Hajar al-Asqalani yake cewa fil hadisi al-hassu ala sadaqa, hadisin yana kwadaitar da mu akan yin sadaka, bima qalla wa bima jalla, imma ya zama abin kaɗan ne ko da yawa, kada mutum ya rena sadakan da zai yi. Wa annal yasira min sadaqa, kaɗan daga cikin sadaka yana iya kare mai sadakan barin wuta. To kada mu rena aikin alkhairi ko ya yake. Da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Kada ka rena wa aikin alkhairi ko ya yake, ko da ka haɗu da ɗan uwanka da fuska sakakkiya, to bi iznillahi ta'ala karkare da wannan. Sannan kuma har yanzu annal kalimata tayyiba, kalima wacce take kyakkyawa, sababun linnajati minan nar, zai iya kasancewa sababin tsira daga wuta. Kuma mutum bi iznillahi ta'ala zai iya karanta Qur'ani, ko yayi tasbihi, ko yayi haylala, ko yayi al'amru bil ma'ruf, ko yayi annahyu anil munkar, ko ya nemi ilimi. To duka wannan akasi ne na kalima mummuna, kuma suna kusantar da mutum zuwa ga Allah mai girma ɗaukaka.
Da wannan Allah yake cewa dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidh alqalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. To lalle kada mu rena aikin alkhairi koya yake. Hadisin yana tabbatar mana da isbat wujudin nar. Rabbana sirif anna azaba jahannam, rabbana sirif anna azaba jahannam. A wannan hadisin sai to fattaqun nara, ku ji tsoron wuta, walau bi shiqqi tamra, ko da da tsagin dabino ne. To kaga ko da tsagin dabino ka kiyaye kanka barin wuta. A nan wutan ba a gaya mana wace iri ba, amma wuta can wuta wuta wuta, Hausan ɗan sai a hankali ke. Ba za a ce wuta ce, a ce wuta suna nan kashi kashi. Gate number 1, gate number 2, 3, 4, 5, 6, 7. Akwai gate gate guda bakwai. Kada Allah ya nuna mana. Allah ya mai gima ɗaukaka ya nisantar da mu. Gate number 1, za mu iya tattara sunayen wutan. Akwai Jim Square, yani Jim Square shine jimani, sai sinani. Mana jimani kana da jahannama, sai jahim. Sinani kana da sa'ir, kana da saƙar, kana da hawiya, ha kenan ha babba, sai kuma kana da alhutama, sai kuma kana da laza. To fattaqun nara, ko ma wace wutar ce, ko jahannama, ko jahim, ko sa'ir, ko saƙar, ko hutama, ko hawiya, ko laza, fattaqun nara kai walau bi shiqqi tamra. Yana daga cikin addu'o'i da zaka samu tsira daga wuta, ka nemi Allah ya tsare ka daga wuta su uku. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Zan maimaita hadisin, halkan ta kare. An Adi ibn Hatim radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allah laysa bainahu wa bainahu turjuman فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه. فاتقوا النار ولو بشق تمرة. Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi dul akhira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa jazakumullahu khaira.
Hey, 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 hey,